To me zai kashe motar nan?
Ni to ina na sani ya aka yi haka ta mutu. Ya me ke faruwa ne?
Shine ni kuma kin ga saurin nan da nake yi shine ma matsala.
Inna lillahi. Mai ne ko menene?
Kuma mata da bikin nan naku, ni da zaki hakura ma wallahi. Kin ga problem kai.
A ni ka san ba zan je a keke napep ba gaskiya, a dai samu yadda za a yi. Ni na rasa ma me ya kashe motar nan ne.
To shine kuma dai yanzu dai muka sha mai. Balantana ki a ma yi tunanin mai. Yanzu na mu samu kanikawa a nan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina na sani. Ah, kai motar nan.
Assalamu alaikum.
Barka dai.
Sannu malam, ya aiki? Ya gida?
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lala, mun fito ne muna sauri wallahi.
Wallahi zan je gurin biki.
Wannan motar mu ta mutu. Na za mu samu makanikai a nan gida.
To baka tunanin komai ne ya kare.
Kai ina ba mai ba ne, yanzu muka sha mai.
A haba mai. Yanzu na muka fito gidan mai ba. A yanzu muka fito, eh wallahi.
Gidan mai kuma ta mutu. Kai.
Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na ga kake ga za mu samu makanikawa nan.
Buɗe gaban gani, buɗe in gani.
Ha, malam, wani gaba. Gaban motar kai ka taɓa yin kanikanci ne?
Tun A'a, tsohon makanike ne, ka buɗe in gani.
Ok, to shikenan bari mu buɗe ma.
Dan buɗe mai da sauri dan Allah. Da Allah malam ɗan duba da sauri.
Ke da Allah ku kun cika biki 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 biki. Ni na ma gaji.
Jira na suke mana, babbar ƙawata ce tana jira na, kana to galayi na.
Ka gani?
Eh.
Babu mai.
Inna
Ba mai.
Ba mai.
lillahi wa inna ilaihi raji'un. To man da muka sha yanzu fa.
Yanzu nan fa muka sa mai ba.
To, kun sha man banza ne nake gani ko kun sha iska.
Ban gane ba.
Ka san ba kowane gidan mai ba ne ingantacce mai kyau. Sai ka je gidan mai ka gashi da fentin banza, amma ba mai kyau ba ne.
A?
Gidan mai da yawa gidan man bogi ne. Ba su da gaskiya yawanci. To amma abin da nake so da kai shine gidan mai ɗaya zan ma kwatance.
Mm.
Wato gidan man Shema shine za ka je ka sha mai ingantacce mai kyau wanda ba a matsa lita.
Mm.
Kai babban burin Shema fa shine ya ga talaka ya rayu cikin walwala da jin daɗi. Shi yasa ya kafa gidan mai ta ko'ina iri-iri. Ni da ganin nan tsohon ɗan acaɓa ne, ba na da gidan shan mai ba gidan man Shema ba.
Eh. A kun fi kowa sanin, kun fi kowa sanin.
To idan na sha mai sai in kwana uku da shi cikin kankanin kuɗi. Shi yasa ba na da gidan shan mai ba gidan man Shema ba. Ko tafiya ne na bagarin nan, saboda yana da gidajen mai a kowane gari a kuma kowace jiha za ka samu cikin sauƙi da rahusa, duk farashin su ɗaya ne.
Eh, eh. A ina jin shi, ina ji. Yanzu ina ne za mu iya samun gidan man Shema mafi kusa wanda za mu je mu sai mai?
Za ku iya samu akan Ahmadu Bello Way. To ko nan Tudun Wada kuka je za ku samu.
A ce a nan a kusa ma a nan akwai a kusa nan.
Kusa ma ga unguwarmu ma.
A'a.
To ka gani?
To shikenan insha Allah yanzu ya za mu samu ɗan kaɗan a galan wanda zai kai mu gidan dan ba zan ƙara siyan mai ko ina ba sai a can.
Ba ko ni mai bin buruta can gurin da kun sai kwata kuka sha, za ku je gidan man ku je ku sha mai.
Eh. Eh. Eh.
Za ka ce na gaya maka na baka labari. Ba za ka ƙara shan mai a kowane gidan mai ba sai gidan man Shema.
Insha Allah. Eh, insha Allah, insha Allah shi kawai zan nema.
To babu damuwa.
Mun gode.
Na gode, bari mu je. Mun gode.
Babu damuwa.
Mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa.
Yawwa.
Sauri dan Allah.
Malam, nawa ne kuɗin ka?
₦50 ne.
Kai? ₦50 tun daga inda muka taho zuwa nan.
To ai mu inda muke shan mai gidan mai ne ingantacce da sauƙi.
Wani gidan mai ne wannan?
Gidan man Shema ne.
Allahu akbar. Babu shakka gidan man Shema gidan mai ne ingantacce saboda suna da lita mai kyau, kuma nan yan mashin da yan NAPEP irin ku suke shan mai. Ai da na gama wani kwatance shi ma ya gidan man Shema